APC mai mulki a Najeriya da gungun jam'iyyun adawa da suka haɗu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC, waɗanda ke shirin kifar da shugaba Tinubu, na ƙoƙarin lashe ƙuri'u miliyan 5.7 na jihar Kano, kamar yadda binciken jaridar Punch ya gano. Hakan na zuwa ne yayin da siyasar Najeriya ke ƙara zafi gabanin zaɓen shekarar 2027. A siyasar Kano dai, akwai tsohon gwamnan jihar, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ke da mabiya da dama a ƙarƙashin mazhabar Kwankwasiyya Movement. Wasu manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban da suka tattauna da jaridar sun bayyana cewa ƙuri'un jihar Kano da matsayin Kwankwaso za su taka muhimmiyar rawa wajen tantance sakamakon zaɓen 2027, musamman na shugaban ƙasa. Kwankwaso ya tsaya takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, inda ya zo na huɗu da ƙuri'u kusan miliyan 1.500, mafi yawansu daga jihar Kano, inda nan ne daban siyasar sa ya fi jin makuba. A jihar Kano kaɗai, Kwankwason ya samu ƙuri'u kusan miliyan 1 a yayin zaɓen na shekarar 2023, wanda ya ba shi damar doke jam'iyyar APC da ke riƙe da mulki a jihar a wancan lokacin. Yayin da jam'iyyun adawa irin su PDP da Labour Party ke fama da rikice-rikice na cikin gida, jam'iyyar APC da shugaba Tinubu na cewa ko gezau gabanin 2027. Sai dai fitowar gungun jam'iyyun adawa ƙarƙashin ADC a kwana-kwanan nan na iya sauya lissafin siyasar gaba ɗaya. ADC, ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a 2023 Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola da tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark da kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi na ƙara samun karɓuwa tare da janyo waɗansu manyan 'yan siyasa daga sassa daban-daban na ƙasar. Yayin da iskar zaɓen shekarar 2027 ke ci gaba da kaɗawa a hankali a hankali, Rabi'u Musa Kwankwaso na nan a matsayin mutum mai matuƙar muhimmanci, kuma shawararsa ta ƙarshe kan inda zai marawa baya na iya rinjayar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe, musamman ma a arewacin ƙasar da ke da matuƙar tasiri, in ji binciken jaridar Punch da ta wallafa a shafinta na yanar gizo. Wasu jigajigan siyasa daga jam'iyyar APC da gungun ADC sun tabbatarwa da jaridar cewa ana ci gaba da ƙoƙarin shawo kan Kwankwaso domin su samu ƙuri'un jihar Kano. Haka kuma, waɗansu majiyoyi daga NNPP da suka nemi a sakaye sunansu saboda ba su da izinin magana da manema labarai sun tabbatar da cewa shugabannin jam'iyyar APC da na ADC sun gana da Kwankwaso da waɗansu fitattun shugabannin NNPP domin tattaunawa kan yiwuwar marawa ko rashin marawa Tinubu baya a zaɓen 2027. Ya zuwa yanzu dai, Kwankwaso bai ce uffan ba kan inda ya dosa, lamarin da ke ƙara tsananta ruɗanin siyasa ga masu neman tagomashin siyasar sa a cikin ƙasar. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.